Ok guys, barka da warhaka. So a wannan bidiyon za mu nuna maka yadda za ka yi kai maximize ɗin data naka. Alal misali, idan ka siya 1 gig baya yin sati, to batun gaskiya akwai matsala. Idan ka siya 1 gig a wayanka baya yin sati, akwai me matsala. Akwai buƙatuwar at least ya maka sati zuwa kwana 7, 6 at least. So wani a kwana ɗaya yake iya ƙarar da 1 gig. Batun gaskiya babban matsala ne wannan. So 1 gig ₦300 ne, at least za a iya siyar maka 300. So wani 500 ma suke ce masa a sim nasa, duk da ma mun nuna hanyayyakin da ake siya da arha. So a wannan hanyar za ka iya yin at least sati kana amfani da 1 gig na datanka idan ka nutsu kuma ka ga yadda za mu bi hanyoyin. So akwai wasu application kusan biyar zuwa shida da suke maximize, suke shanye mana datan mu, suke sace mana data wanda ba mu fahimta ba. Duk za mu bi hanyoyi da muke amfani da shi. Farko shine TikTok. To a yanzu idan kana so ka dakatar da hanyar da TikTok yake shanye mana, za mu shiga TikTok ba tare da ɓata lokaci ba. To za mu dawo inda aka ce profile, sai mu je mu can sama, sai mu danna inda aka ce setting and privacy. So akwai hanyoyi da yawa daga TikTok. Farko za ka danna kan data save, ka tabbatar da wannan abu ɗaya yake, a me a kunne yake. So na biyu kuma sai ka dawo inda aka ce free setup, free up space. To sai ka bubbuɗe waɗannan. Ka gani a yanzu na kashe data da yawa. To duk sai ka yi clear up anytime, ka dinga zuwa kana yin clear up nasu. So hanya na biyu kuma shine, guys, idan fa baka biyo mu gaba ɗaya fa ka kalli wannan hanyoyin da zamu nuna maka ba, kar ka zo ka daga baya ka ce kuma ka yi bai maka aiki ba. 1 gig zai maka me sati ɗaya, ka gwada ka gani. So hanya na biyu da zamu bi shine hanya ta WhatsApp. Farko sai ka shigo WhatsApp naka, kowacce zamu bibbi. Idan dai ka bibbi kowanne ka kunna ka kakkashe duka, akwai application da yawa da zamu shiga mu kukkunna kuma mu kakkashe ɗin. Ok, bayan ka shigo WhatsApp naka, yi ka je ka can sama sama, sai ka dawo last inda aka ce setting, sai ka dawo nan inda aka ce storage and data, sai ka zo ka nan ka kunna wannan inda aka ce use less data for call. So na biyu kuma sai ka sauko ƙasa ƙasan nan, za ka ga inda aka ce media offload quality, sai ka danna na farko, sai ka mai da shi data save data, sai wannan ma ka mai da shi data save, continue. To sai ka yi baya, akwai wata hanyar ma ke chat, sai ka tabbatar da wannan a kunne yake, a me a kunne yake. So wannan shi ma a kashe, ka tabbatar da a kashe yake, a kashe yake, ka me tabbatar da a kashe yake, ka tabbatar da ka yi haka. Ok, so sai ka yi baya ka fita ma gaba ɗaya WhatsApp ɗin, sai ka anta Instagram account naka. Ok, in dai kana yawan amfani da Instagram, wannan tricks ɗin zai maka amfani. Ka dawo inda aka ce account naka, daidai account naka, sai ka je ka can sama sama wajen setting. Ok guys, ka danna kan inda aka ce setting and privacy policy, sai ka yi scrolling gaba ɗaya, za ka kalli wani guri inda aka ce ke data usage and media quality, sai duk waɗannan ka kukkunna su ka bar su a haka. Ok, sai kuma abu na biyu, sai ka danna inda aka ce ke. Ok, sorry, kamar ina ɓata muku lokaci, bari mu je na gaba kawai, application na gaba. So na biyu kuma za mu yi amfani da Facebook. Shi ma akwai yanda za mu yi mu rage abubuwan. Idan me kai amfani da waɗannan tricks ɗin, bayan da za a yi a ce ka ci ka ji haushin wannan abun. Sai ka yi scrolling down, za ka kalli inda aka ce setting, sai ka danna shi. Ke farko ma ka fara zuwa inda aka ce nan sama, sai ka danna inda aka ce data save mode. To sai ka danna shi. Sai ka koma inda aka ce setting, sai ka yi scrolling inda aka ce media, sai ka kunna wannan na farko, ga inda na kunna nan. Sai ka zo ka nan gurin ka ce only WiFi. Ok, so ka antaya cikin setting ɗin wayanka, sai ka danna ka duba inda aka ce sorry, internet. Ok, ya danganta dai da yanayin yadda za ka gani, amma ni gashi ya nuna SIM card and mobile network. Sai ka yi ƙasa inda aka ce data setting up, sai ka yi ƙasa. Ke za ka kalli waɗannan application ɗin da suke ƙwaƙule ma data. Ka gani TikTok ya fi shanye mun data. Sai ka danna inda aka ce set data mai.
Ok, so kar ka kula shi, je ka ɗige-ɗige na saman nan. Sorry, ga nan wani guri inda aka ce data saver, sai ka kunna wannan data saver ɗin. So ka gama da wayarka. Sai kuma in kana da Instagram. Ok, mantar maganar Instagram, in kana da Play Store, kowa yana da Play Store. So za mu je mu Play Store ma. Kamar yadda na ɗau alƙawari, sati ɗaya za ka yi ba za ka. Ok guys, bayan ka shigo cikin Play Store naka, ta sama saman can za ka ga Gmail naka. Sai ka dawo ƙasa ƙasan nan, za ka ga setting. Bayan ka dawo setting ta ƙasa ƙasan nan, za ka danna wani guri inda aka ce general. So sai ka yi scrolling down a wajen general. Ok, danna privacy wannan. So za ka kalli wani guri da aka ce auto update, do not update auto, do not auto update, ko kuma ka bar shi over WiFi only, ko kuma ka bar shi do not auto update. Amma ni na bar shi over WiFi, ya fi min. Sai ka sauko inda aka ce ok, auto play video. To shi ma za ka bar shi a auto play wannan video ko over WiFi. Akwai dai abubuwa da yawa wanda za ka shiga duka mai da shi auto, ko kuma ka kukkulle duka, bincika. So ba lokaci, za mu shiga YouTube shi ma mu ɓallasa mu rikita sa. A ba mun shiga YouTube namu, shi ma na an tayi mana data. Za mu je mu nan, sai mu kasa inda aka ce setting. Ok, so bayan inda aka ce setting, za ka kalli inda aka ce auto play, shi ma danna ka tabbatar da a kunne yake. Ok, na biyu kuma inda aka ce data saving. So babu wanda ake a kunne. To za mu danna kan data saving mode. Zai bani reducing a video quality, zai bani reduce download quality, zai bani upload over WiFi only. So gashi nan waɗannan. So amma a YouTuber gaskiya bai kamata ka buɗe wannan ba. A matsayin ni dai yanzu ina da buƙatun duka waɗannan quality quality ɗin. So amma na kai idan kana yawan kai dai buƙatan ka ka shiga ka kalli bidiyo ka me kawai ka buɗe shi ka kunna ka bar shi a kunne, na baka shawara. Amma na mu da yake yana mana amfani da ke mu YouTube, so na bar shi haka. So akwai abin da na gani ya kamata a buɗe shi wajen download. So za ka danna kan da aka ce recommended download video ko kuma download over WiFi. Za ka zo kanan da aka ce download quality. So akwai medium, akwai high, akwai kuma low, akwai full HD, akwai XH time. So ni dai na bar shi a medium saboda ya ɗan fi kyau, shi ma ba laifi. Amma na kai a matsayinka na in dai za ka dinga yin wasu abubuwa ne kamar yadda na gaya ma, ka danna kan inda aka ce low. Okay, so wani app za mu duba yanzu? Ok, babu lokaci kuma na kalli na cinye muku time. Na gode, ka yi liking, ka tura 'yan uwa domin ku amfana.